Dr. Muhammad Muslim, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa aljanna makoma. Wato lecture na abu biyu ya burge ni a cikin ta. Abu na farko, yadda muke gabatar da lecture nan a gaban malamanmu kuma iyayenmu. Lalle za su ce shukar da suka yi ta yi yabanya, kuma abin da suke koya mana ana ganewa. Abu na biyu da ya kayatar da ni da lecture, lokacin da Dr. Jamilu yake jawabi, sai na tuna wata magana ta Malam Ja'far, Allah ya kasa da wai ke cewa wai idan mutum ɗa ne shi ta fuskar dalili, sai ruwan ayoyi, ruwan hadisi. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu muna da abubuwa guda biyu. Na farko, jawabin babanmu, malaminmu, Sheikh Abdulwahab Abdallah, wanda daga shi kuma sai shugaban taro ya zo ya jawabin godiya. Akramakallah, bismillah.
Eh, na sa ka
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wallahi ko yau Allah ya karɓi mu, za mu gode ma Allah. Da na zo na ganin Dr. Muhammad yana zaune, professor, da zarata ‘ya'yanmu wanda Allah ya ba su baiwan Kur'ani, da masu wadata a dukiya sun hadu suna tuna ranar da za a sa masa da kafani, da matasa masu ƙauna Allah da manzonsa. Duk wanda ka gan shi nan ina tsoro ranar za a sa shi da kafani a daga sha makara shi ya kawo shi nan. Mamaki da shanan al'umma wanda Allah bai shirye shi ba, yadda dana Dr. Jamil wanda zarban ana manganan Kur'ani, zarban shi ka ci ba wanda ya haddace Kur'ani a Najeriya ba Malam Jamil ba. Allah ya ji kansa. An fara ayan farko, yana fara ayan farko, duk wanda kake da dan adna wani abu awaye zuba maka. Shi ka kalli waɗannan sahabai, me suka yi maka ne baka da wani ajini shi zagin su? Waɗannan sahabai, in kana adna imani, yadda ayoyin suke tafiya da wahala da azaba da yunwa da tashi hankali da mutuwa, ka zo waɗannan su ne zagi wanda zaka mai da shi a jini. Har Najeriya akwai wasu da suke kin ahli sunna, sun shiga tsakanin su ba shi a basansa, su suna nage mago munafikai ne, amma ahli salafawa na original suna tafi da su, za su sayi su. Matasa yanzu ake karatun, kaga yadda ake fito da Kur'ani da ana hada da Taura da Injila ma da kun ji su ana sun san me ake yi. Kuma alhamdulillah, waɗannan sahaban dan shiya da kana da hankali, Allah ya ce ina ma tujzauna ma kuntum ta'malu wa huwa in ka amsal lulu'i maknun jaza'an bima kanu ya'malu. A ce tun imanin bakar har yanzu aka binne shi dan wuta ne. To kai da ka zo kana cici, kana kallon matan sarara, bakin cici, bakin zuciya, bakin kaya, kai zaka shiga aljanna? Ya jama'a, zai maka firkita ka ce bakar shiga wuta, kai ka shiga aljanna, me kai? To a wani ake kira Thomas Basira ce. Shi sa dakiki a wajen gyahiri takama ne, ka gane? Amma wajen mai hankali aibi ne, laifi ne. Dakiki a wajen gyahiri takama ne, wani takama ne. Da Da sun san me suke yi, wala ba za su taba sahabai ba. Amma taƙaice, duk wanda ya zo wannan karatun, abu uku ya tafi da shi gida ya ishe shi, zai goge waɗannan duk cutukan da ake ma sahabai. Domin salafawa na original, fadaina bi arwahina wa ummahatina in kana iftara. Duk wanda ya ce kure, billahi azim, akan sahabai, zan ce da cas. Ka faɗa, muna da hujja. Ka kawo dalili, mu kawo dalili. In haukan kuma muna da irinka. Ba inda za ka yi. Mutum zai tafi je kwana abu biyu, inda dana Jamilu, Allah masa albarka, da mutumi na da ya haɗa amurai, inda lauya ne za a lankwasa turanci a yi wani abin na shirmen na an sani, aka so Kur'ani kuma. Kaga Allah yana ce da mu za ka yi imani ma shi ka yi irin imani na sahabai za a yarda da naka. Naka photocopy ne, na sahabai su ne original. Da Allah ya faɗa wannan kuma, shi ya ce sahabai ba irin namu ba ne, in sun shiga imani da wuya su yi ridda. Ba yanda za ka yi ka samu sahabi da ya yi imani ga Allah, a cana tafiya ya zo yi ridda, ya mutu akan wannan, ina da wahala. Su san ka karanta kissa Abu Sufyan, da sarkin Sham ya tambaye su, ya ce sun shiga suna fita, ya ce a'a. To Qur'an a nan da abin da yake so ya ce sahabai bayan Allah ya ba su riginan imani, she ce a nan Allah ya ce da su wa alzamahu, kalmata alzama fi lugha arabiya wani jumla ce, shi su Dr. Sani za fasa alzamahu, shi Allah ya masu dole tilas, ya sa kalma na wuyansu da takwa, su ci gaba da wannan kalma takwa ila yawmal kiyama. Kalma yana tafiya da su, ga su sun iman da su kuma ba su yi ridda ba, tabbas za su ci gaba ila yawmal kiyama. Alzamahu akan takwa. Shi wani jahili ya ce a'a, an ce sahaban na sun rayu akan takwa, don me suke saba ma Allah? Sha ce imani da tsoron Allah baya hana saba ma Allah. Shi alheri ikan rigayi mai imani da tsoron Allah, alherinsa ikan gyari kurinsa. Balma fiye yin halittu baki ɗaya Allah yana fada kurinsu a cikin Qur'ani. Mu bayi ne, Allah shi na Allah. Kuma can Annabi Nuhu, awwal rusul da ya shekara 1050, ba na faɗa haihuwarsa ba ne, kawai ibada ne. Shan ya ci da shi, yayin da yake cewa dansa, ya ce da dansa, ya Allah, baka gaya cewa da kaza da ne na cikin ahalina? Ya ce kai kaga kai shiru, kar ka tambaya abin da baka sani ba, kai kure, baka san wanda zance ba, baka san shi ba, ba danka ba ne, baka sani ba, ka hankura. Allah ne ke ga Annabi Nuhu ce bai sani ba, yi shiru. Dansa cikakken kafiri ne, shine annabi. Qur'ani a cike ke da annabawa, in sai ka zalace su, shugaban talikai baki ɗaya. Shan yana so ya nuna mana gata, ce afallahu anka lima azinta lahu. Allah ya yafe maka, amma don me ka yarda da su abin da suka faɗa? Saboda Qur'ani a cike yake, Allah ya ce da su kaza, don an bace sahabi yayi kaza, bai nuna cewa dan wuta ba ne dan shi'a. Kada kake da muta'a, kake zina, kake ƙarya, kake kin Allah, baka iya sallah ba, tayammum ma baka iya ba, baka iya alwala ba. To duk wanda ya zo na waɗannan abubuwan zai iya, ga imani, ga dawama kan imani, kure ana yi amma suna da muka. Shi kuma daga baya Allah ya ce da su, tun da suka imani da wuya su yarda, kuma kurakuren da suka yi, wanda kurakuren su an tabbatar da su, shi Allah ce na gafarta musu. Ka tafi da wannan gida. Hudaybiya da Allah yana so ce da su, ina so ya gama da munafikai, ya ce Allah ya sa abin da ke zuciyarsu, shi ya yafe musu. A na sa abin da ke zuciyarka ba. Ka zagi babana, ka zagi a zuciyanka, na daga baya na ce na yafe ma. To amma abin da yake nufi, abin da Allah ke ce ya san abin da ke zuciyansu sahaban. Lokaci ya yi.
Mu tashi mu ce waɗannan sahaban Allah ya yarda da su, duk kurakuren da suka yi Allah ya yafe musu. Suna zama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi kurakure zaman su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce da manzo Allah ya yafe masu, roka masu Allah, Allah ya yafe masu. Allah ya yafe masu. Ya ce manzan Allah ya roka masa Allah, shi mai ya yafe masu. Karshe Allah ce su ‘yan ajanna ne, khalidi na fiye da bawan Allah ya ja. Waɗannan abubuwa uku zan tashi. Masu imani ne, sun rayu da imani, kurakuran an yafe masu, su kuma ajanna ne. Kuma ajanna kuma Allah ya ce lahum ma yasha'una. Saka duk wanda yake sa kwankwanto akan shanin sahabai, to bai ma san me yake yi na cikin addini ba kwata-kwata. Saboda haka mun tsara waɗannan abubuwan ne, matasa zarata a wariyun da sauran 'yan matasa, ku haɗa kanku. Yanzu ne 'yan bida suke haɗa kansu su tunkari sunna. Yanzu ma kun yi sun yi makara. Eh wallahi sun yi makara. Muna da zarata alhamdulillah. Wannan lekcocin za a ci gaba da yi insha Allah. Cikin wannan satin akwai banjimai da kuma za su zo. Saboda duk wanda yake riyawa suna bai je waɗannan lekcocin ba, ya sake jaddada ta yi Musa. Za ka ji ne ka saya ka kai gida iyalinka su ji, don ka yarda cewa mu imaninmu da Allah da manzansa ba wanda ya taba sahabai za mu yi shi, za mu iya faɗa da kanmu da rayuwarmu akan sha'anin sahabai. Eh wallahi, inda kuka gani billahi lazim wani zagi Abakar abu na shida doki gawa na zan iya ba. Addini na ne, sha'anin na ne, shi safa daina bi arwa'ina ummahatina in kana iftara. Kuma haka zan rayu mu gama lafiya. Muna roƙo Allah ya ba mu zaman lafiya ka samu. Allah ya sa gama wannan rakin baki ɗaya a lafiya. Dr. Sani ina gaba zai zo yi, Dr. Bashir zai zo yi, wannan matasa za su zo su yi. Insha Allah wannan lecture an ci gaba kenan. Duk bid'a neman wani gogo iboye, amma ba na Afirka ba na. Allah ya sa mu cika da imani. Ka samu Allah ya ba mu zaman lafiya. Duk makiyan da yake son kasan da sharri, ya Allah kafi mu sanin sa. Barawo ne, dan tasine ne, abin na Boko Haram ne, Allah ka mubji hancin su akan wuta. Allah wanda yake son Allah da manzansa da zaman lafiya, Allah ka shirya da shi da imansa ya shiga aljanna arha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malam Allah ya saka da alkhairi. Abu na ƙarshe saboda lokaci, shi shugaban wannan zama Alhaji Murtala Bashir 313 zai yi jawabin godiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa, muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana da wannan lokaci inda muka zauna a gaban manya-manyan malumanmu, aka ƙarar da mu abubuwa waɗanda suke na alkhairi wanda yake ya fi ƙarfin misaltuwa. Kamar yadda malam da ya tashi yanzu yake cewa yana murna wai yanzu ma ya mutu. A'a, mu da saura. Muna buƙatar ka, muna buƙatar shekarunka masu yawa, ina ma ka ninka akan abin da kai. Muna fatan Allah ya ja kwanan malam da sauran 'yan uwansa gabaki ɗaya. Muna godiya ga 'yan uwana 'yan kasuwa, duk da ni ɗan ƙarami ne a cikinsu, da suka halarci wannan guri. Fatan Allah saka musu da alkhairi. Tabbas babu abin da yake yiwuwa ba tare da kuɗi ba. In tabbatar da akwai hannunsu a cikin abubuwan da aka yi, Allah saka musu da alkhairi. Muna ƙara godiya kuma ga manya-manyan ɗaliban ilimi da suka yi wannan guri. Fatan Allah saka musu da alkhairi. Sannan 'yan ƙananan almajirai irina da suka zo baki ɗaya mu, Allah sa mana albarka. Allah ya saka mai da kowa gidansa lafiya. Na tabbatar da akwai 'yan uwa da suka ɗauki hotunan nan sun ba da gudunmawa ba mai yawa ba.
Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya biya su. Sannan akwai yan agaji wanda suke ƙoƙarin kare mana lafiyar mu inda muke, Allah ya taimake su. Allah ya ci gaba da saka musu kan jagoranci da suke yi. Allah ya saka alkhairi. Kowa gidansa lafiya. Muna godiya yadda aka fara a wannan sati, Allah ya sa a gama shi lafiya. Kuma lokaci ya mana kaɗan, malamin na bara da cewa a ƙara mana lokaci a daidaita tsakanin magariba da isha. A ba mu wadataccen lokaci wanda za a ba mu wuni guda yadda za a sakata su kwana duk abin da ya kamata. Muna godiya, Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum.
Alhaji Murtala, Allah saka da alheri. Mun ga da darasin an ce wai a shaida Alƙur'ani mai girma da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi kansa shugaban zaman ma da ya zo ya jawabi shi ma aran ma. Da haka shi sa zai samu shauƙi sosai idan ya ga yadda tajwidi ke nutso a cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Allah ta'ala ya samu dace. Wani abu da ke so na faɗa shi ne lalle mu dage mu abin da ya dace. Za a ga wani an nuna shi akan benci an ce wannan ɗan kasuwa ne ko mai kuɗi ne. Kuma tare da wannan ba za ka raba shi da Alƙur'ani ba, na san da yawansu. To kai kar ka zo ga talauci ba Ƙur'ani. Amma su kuma zo ga kuɗi kuma ga Ƙur'ani, ka ga nuna hannu. Allah ta'ala ya samu dace. Wannan shi ne abu na ƙarshe. Allah ta'ala ya shiga albarka cikin wannan lamari. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Yawwa, abu na ƙarshe ya isa. Ya isa. Gobe akwai lacca ta biyu. Gobe akwai lacca ta biyu a masallacin malamin Malam Abdulwahab Abdallah da ke Sharaɗa. Wanda zai gabatar da wannan lacca shi ma malamin mu ne da ta Abubakar Sani Kudu. Ita ma za a yi ta magariba zuwa isha. Allah mu ɗauki sarki ya ba da ikon zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan sahun gaba, sahun nan na gaba an ci a bawa.